نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Al'adab al-Mufrad Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, za mu tashi babi na 554, hadisi mai lamba ta 1468, darasi na 176. Babu la yatanaji thnani duna thalith. Babun da ya ce kana ana zaune ku uku, sai biyu su ce za mu gana, kai tashi. To zargi zai shiga cewa ko an kore shi ne idan a yi da shi, ko kuma wani abu ake kulla ba a so ya sani, zuciyarsa za ta yi masa wasu wasu, saboda an su uku ne, an ce kuma shi ya tashi za a yi mitin, ko shi ya tashi za a gana, ko kuma ana nan ɗin a tashi a koma gefe ana hango shi ana mitin, ana kallo shi ana dariya, ana tafawa, ana mitin. To dole ne zargi da damuwa da ɓacin rai su dame shi. To don ka a samu wannan shiga haƙƙin mutum da sa shi cikin damuwa, da a sa shi ya ta zargi, ya ta wasuwasi, ya ta kawo abubuwa iri-iri a ransa, sai aka ce to sai a ɗaga mitin ɗin sai baya nan, ko an sallame shi ko in ya tafi, don a kare ɗan uwantaka ta musulunci kar ta gurɓace. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانوا ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث. Idan mutane sun kasance su uku ne, kada biyu su ce za su yi mitin ko za su gana ko za su tattauna ko su keɓance suna yin magana ba tare da na ukun ba. Amma su huɗu ne, kaga biyu za su tashi su bar biyu, ko su shida ne, Allah zan ga wani za mu dan gaisa shi, to ba komai, kuna majalisa kuna hira ku biyar ko ku 10, ni daga ciki suka ce za su koma gefe su yi mitin, ba za a damu ba. Amma mutum uku kacal, biyu su tashi su bar ɗaya, wannan za a samu ɗayan damuwa. Wannan hadisi yana koya mana haramcin da ake yi ma watakila mutum ake a cutar da shi, saboda a kauda wannan mummunan zaton da zargin, bisa aka ce kada mutum biyu su gana ba tare da na uku ba. حدثنا عمر بن حفص قال حدثني أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث فإنه يحزنه ذلك. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan kuna ku uku a majalisa, kada guda biyu su ware su kama mitin ko su kama tattaunawa ba tare da goyon baya ko amincewa ko yarda na wato shi na ukun ba. Hakan zai iya sa cikin damuwa, zai kuma ɓata masa rai. Haka wani hadisin irin na baya ne, cewa an ƙara dai bayani akan cewa Hakan zai iya sa shi cikin damuwa. حدثني أبو صالح عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قلنا فإن كانوا أربعة، فإذا su huɗu ne fa? قال لا يضر، لا يضر. In su huɗu ne to babu damuwa, haka ba zai cutar da shi ba, don shi ma zai samu abokin hira, zai samu abokin tattaunawa, kuma zai samu wanda zai ɗauke masa damuwa da wasu da yake ciki. حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتناجى اثنان دون الآخر حتى يختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. Kada mutum biyu su gana ba tare da abokinsu na uku ba har sai sun zama a cikin tawaga ne ko jama'a ce mai yawa, saboda wannan zai iya cutar da shi, zai iya sa masa damuwa, zai sa shi ya ta waswasi, ya ta hange, ya ta lissafin dokin rano, ta ganin ma ko wani abu ake shirya a cutar da shi. Da haka wasu shashin malamai suka ce abin da aka hana a wannan, wato kamar lokacin tafiya ne ko kuma lokacin da su uku ne kawai a gurin, domin wannan zai iya ma tsorata shi ma in a lokacin tafiya ne, ɗauka ko mutum suke a kan suke shi ko su ƙwace masa kuɗi. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي صالح عن ابن عمر قال: إذا كانوا أربعة فلا بأس. Idan su huɗu ne biyu suka tashi to babu damuwa, domin ragowar biyun su ma za su gana, in ma ganawa kuke kuna nuna su ma su dinga ganawa suna nuna ku, ba shi kenan an yi ɗaya da ɗaya ba. Babun iza jalasa rajulu ila rajuli yasta'zinuhu fil qiyam. Babun da ya ce yana da cikin ladabi da girmamawa ta addinin musulunci, idan kuna zaune da mutum zaka tashi sai ka ce to zan tashi ko zan tafi ko zan wuce. Dama ana haka ko? To kai ni fa zan wuce, a lokaci yayi, to shikenan, to sai an jima. Ba kawai sai dai ka tashi ka ce kana zuwa kawai sai ka tafiya ka. Haka aka ce wani ɗan majalisa yake wa abokansa, inda ya ce zai kamo ruwa to gudu zai, ko ya ce zai zagaya, ko ya ce yana zuwa, ko ya ce ab kira ake, to ya gudu kenan. Kaga wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Zan tafi, in akwai mai magana ne, ko a san mai son ya ganka, ko mai son ya ji ka, ko mai son ku gana ko ku yi mitin, in ka nemi izinin tashi, in akwai ragon bayani sai a yi, in babu sai kai tafiyar ka, ba wata damuwa. Mutum ya ɗora kansa alƙawura, ya ɗora kansa ƙarya, shine zai dame shi ta gudun mutane. Mutum ya zo neman akwai ungo, babu ya haƙuri. Kin biyan mai damuwa, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Allah ya ce in akwai ka ba mutum, in babu ka ce masa ya haƙuri, ya fi ka bashi ma ya wuce ka ce tsinan ne haka yake damuna. حدثنا عمران بن ميسرة عن حفص بن غياث عن أشعث عن أبي بردة بن أبي موسى قال: جلست إلى عبد الله بن سلام فقال: إنك جلست إلينا فقد حان منا قيام. فقلت: فإذا شئت. فقام فاتبعته حتى بلغ الباب. Yake cewa shi Abi Burda bin Abi Musa ya zauna a wajen Abdullahi bin Salam. Da lokacin zaman ya sai ce innaka jalasta ilaina, gashi ka zo za ka zauna, ni kuma kada hana min na kiyamu, kuma gashi tashi zan yi. Fa qultu fa iza shi, to ba komai, ke ka ga hakan za ka yi ba matsala. Amma mutum yana zuwa guri ka kai ka tashi, to sai ɗauka cewa ko wani abu ne ba ka son ka zauna tare da shi, ko ba ka son ya ji magana ka, ko mutum yana magana yana zuwa ga an yi shiru, yana tafiya kuma ka ci gaba da magana, da ya dawo sai a shiru. To sai ya zargi cewa to ko wani abu ake kulla ba a so ya ji, ko kuma ya gana shewa da ya mutu kuma sai a ga an daina. Don je ba uba ba ne ko wani babban mutum ne da ba a son ya ji ba, to kaga zargi zai kama shi. Idan in za ka tashi a majalisa a lokacin da kuke hira, to sai ka nemi izinin abokan majalisar ka, to ni fa zan wuce ko zan tafi ko zan ƙarasa gida.
Ko lokacin tafiya ta yayi, ko na da uzuri, ko na da alƙawari. Kaga sai a ce to Allah ya tsare. Faqama, sai ya tashi, fatta ba'atuhu, sai na bi shi, hatta balagal bab, har sai da ya kai bakin ƙofa. To rakiya kenan zuwa ƙofa sunna ce. Idan mutum ya zo a tare shi, in zai tafi kuma a ce masa Allah ya tsare ko a yi masa rakiya. Da tare da rakiya al'ada ce mai kyau ta musulunci. Ba ko ya zo a tashi a taro shi, ko mu ila sayyidikum, mun karanta a baya. In kuma zai tafi a yi masa, a tattaka masa, a yi masa rakiya. Wannan yana cikin ɗabi'a mai kyau ta musulunci, tare da kuma rakiya. To wani abu da ake yi, a je iyakot ko a je kan hanya a taro mutum, girmama ce, kuma zai tafi a yi masa rakiya, shi ma girmamawa ce. Wani hadisi da'ifin ne saboda ash'as da aka ce an ash'asa, to ash'asa da'ifin ne. Shi da ake cewa Hafs bin Giyas an ash'asa an Abi Burdata an Abdullah bin Salam ne, wanda afahu al-Albani fi da'if al-adab al-mufrad. Amma ne ya koya mana dai ɗabi'a mai kyau, dan mutum zai tashi daga guri ya ba da sanarwa don ka a zargin ko wani abu ne daban. Shi dai ana son a kare abin da zai gurɓata zamantakewa, ya sa zargi, ya sa damuwa a zukatan wasu. Babu la yajlisu ala harfi shams, babu da ya ce ba za ka zauna rabinka a rana rabinka a inuwa ba, baka wa kanka adalci in kai haka ba. Kamar yadda ba a yadda ba a musulunci takalminka ya tsinke ka riƙe a ƙafa kana tafiya ɗaya ƙafa da takalmi ɗaya babu takalmi. Ƙafar da take da takalmin ka mata adalci, mara takalmin ba kai mata adalci. Haka nan kuma idan kana tsakanin rana da inuwa, to sai ya zama ka shiga ranar gaba ɗaya ko ka shiga inuwar gaba ɗaya. Sai Malam Ibn Qayyim ya ce yadda mutum zai kai cutar da kansa yayi, kada mutum ya cutar da kansa. Ci abubuwan da suke cutar da mutum, kana jin yunwa sarai ba azumi kake ba kuma ga abinci ka ci, ko kana jin kishirwa sarai ba azumi kake ba kuma ga ruwa ka sha, ko kana jin bacci sarai ba wani abu kake ba kuma kake yin bacci, ko kana jin gajiya sarai ka ki hutawa, ko ka matsu ka ki zuwa ban ɗaki kai bawali ko kai bayan gida, ko ka matsu da tusa je ka kai harawa, amai, atishawa, hamma. Ke duk waɗannan abubuwan ba a son a riƙe su, in suka zo su fita kawai, kana riƙe su sai cutar da kai. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد قال حدثني قيس عن أبيه أنه جاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فقام في الشمس فأمره فتحول إلى الظل. Yace ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam yana huɗuba, sai zauna a cikin rana rabi da rabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayi ya dakatar da huɗuba, ya ce kai koma cikin inuwa, ya ce koma inuwa alaihi salatu wassalam. Kuka tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya umarce shi ya tashi ya koma inuwa, kuma ya tashi ya koma inuwa. Shine ma hadisi ya zo a cikin silsila sahiha yake cewa naha an yajalisa baina dhaifi wa dhil. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum ya dinga zama tsakanin rana da inuwa. Yace wannan majalisar shaitan, idan kai haka kamar ka zauna ne a mazauni irin na shaitan. Wani hadisi yana nuna mana cewa zama a cikin rana idan an dai akwai inuwa, to mutum zai wa kansa azaba ne kuma ba shari'a ba ce. Yasa wani mutum da ya alwashi, sunansa Abu Isra'il, haka kawai sai ya ce wai shi yau ba zai zauna ba, shi yau ba zai magana ba, kuma yau ba zai shiga inuwa ba, kuma azumi yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hango mutum a tsaye a ranar ƙiƙam haka, ya ce wancan fa? Aka ce ya Rasulallah, sunansa Abu Isra'ila. Ya ce to me ya kashi rana ya tsaya? Aka ce wai yau yayi alkawari ba zai wa kowa magana ba har sai rana ta faɗi, kuma ba zai zauna ba, yana tsaye har rana ta faɗi. Kuma sannan Ba zai shiga inuwa ba sai rana ta faɗa a kansa, kuma azumi yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gaya masa ya shiga inuwa, ya zauna, ya yi magana, duk wannan ba ibada ba ce, ya cika azuminsa. Sai ba a wa babu bakance cikin abin da ba ibada ba. Kawai ka ɗora abu kanka abin da ba ibada ba, wannan ba shari'a ba ce. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya yake saita al'umma. Babu al-ihtibabu fi thawb, babu da ya ce zaman samarkwato a cikin tufa. Me ake kira da zaman samarkwato? Ga wannan yayi irinsa. Kenan ma ga misali, ga Umar yayi irinsa, ga
Muhammad.
Awwal yayi irinsa, kai ma ka yi irinsa. To da can su ba sa sa wando, abinda suke sawa zani. In mutum ya irin wannan zaman sai a gan shi tumburin. Saboda shari'a ta toshe ƙofar bayyanar da tsiraici, sai ta ce a daina irin wannan zaman. Amma inda wando, kaga mutum ko ya irin wannan zaman, riga ya sa da wando, ba zani ya daura da mayafi ba. Ai sa kaga mata ba sa irin wannan zaman. Ka taɓa ganin mace ta yi wannan zama a cikin jama'a? Saboda zani suke ɗaurawa, sai tsiraicin su ya bayyana. Wannan shine zaman da ake kira zaman samarkwato. حدثنا عبد الله بن صالح حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عامر بن سعد أن أبا سعيد الخدري قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبستين وبيعتين. النبي عليه الصلاة والسلام يا hana ciniki iri biyu, kuma ya hana sanya tufafi iri biyu. Su waɗannan ciniki iri biyu, duk wani ciniki an lissafa kala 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 na nau'in ciniki guda 31, Annabi ya tara ana yi ya rushe su, saboda suna ɗauke da ɗayan abu huɗu da shari'a take yaƙi da su. Shine bai'ul garari wal gishu wal riba wal qimar. Gishu, gararu, riba, qimar. Duk abin da kaga, dukkan nau'in kasuwancin da baka san shi ba, in an kawo maka tambaya kansa, auna shi da abu hudun nan. Da ka samu ɗaya daga cikin hudun nan, rushe shi kawai ko ba nasu. Gishu, me ake kira gishu? Za a iya ɓoye aibi a siyar da mummuna a cikin kyakkyawa ko kyakkyawa a cikin mummuna, ko a buga wa mutum abin da ba original ba a matsayin original, ko kuma jabu a matsayin mai kyau, ko kuma a cakuɗa zabun, ko a canza masa kwali, ko a canza masa mazubi. Wannan shi ake kira gish, alghishu wal khadi'atu fin nar. Kaga rubuta ka za a yi sai ka gane cewa fa sai abin da ka tabbatar akwai shi, akwai mutumin, akwai kayan, akwai cinikin tabbas, ba wani ne kaɗai izo ya buɗe abu da sunan zai ɗauki alhakin ku ba. Sannan na uku, kimar, akwai caca a ciki, kamar yadda inshora take. Inshora kaga tsabar caca ce, saboda za ka je ka ce wa kamfani a wa gidanka ko motarka ko kai kanka ko rayuwarka inshora, a yanke maka kuɗin da za ka dinga zubawa zuwa shekarun da ka ɗauka. Idan wata larura ta same ka bisa yarjejeniyar da kuka yi, za su biya ka, in ko bata same ka ba, za su cinye kuɗin. To me caca in ba wannan ba? Sannan riba, yadda za a baka bashi kuma sannan a yi maka ƙari. Mutum yana inuwa, kai kana rana, amma kuma shi yake samun abu, kai kana cikin wahala. Ya zo kana kwance sai ya ce maka, to zan baka miliyan 1, duk wata ka ban 100,000. Kai kuma saboda kana buƙatar jari sai ka karɓi miliyan 1. To wa ya gaya maka za ka samu 100,000 duk wata? In ka samu 50 fa? In baka samu ba fa? In asara aka yi fa, duk akan wa za ta faɗa? Kaga shi a cikin kasuwanci abu huɗu yasa ake shiga kasuwanci: ko a ci riba, ko a mai da kuɗi, ko a faɗi, ko ma a rasa abin gaba ɗaya.
To a cikin ukun ya zame uku ya ban maka ɗaya, ya ɗau ɗaya ya ban maka uku. In riba ta zo yana nan, in an faɗi kai kaɗai ne, in an yi asara kai kaɗai ne, in ma abin ya halaka gaba ɗaya kai kaɗai ne. Sannan fa ya san abin ya halaka, ya san kuma ya halaka babu, amma kuma yana ci gaba da ɗora maka kuɗi a kai. Da ma yana nan sai a ce ko yana nan, a'a, ya tabbatar ya baka miliyan 1 ta mutu babu ita, babu miliyan 1 ta mutu, amma duk wata kuma yana ƙara maka wani abu akan babun nan. Kuna nan, kuna nan, miliyan 1 nan da sai ta koma 100, sai ta koma 100, wannan ɗayan sai ta jawo 99. Sai ka ce ana binka miliyan 100 amma kai ɗaya ka sani. To kuma sharri na uku, bayan an maka wannan, sai a zo a ce za a yi sai da gidanka. Idan gidan nan naka da za a siyar zai miliyan 100, kaga zai iya biyan bashinka, sai a karya shi 60,000, dubu a miliyan 50 ko 40. A karya shi, a siyan maka shi ba kan ka'ida ba, sannan kuma a ci gaba da binka wannan bashin, kuma yana ci gaba da karuwa in ba gata ka samu aka dakatar da shi. Wannan abun, wannan sharrin da muguntar, Allah ya gani ya ce ya tsine wa mai cin riba da mai karɓa da mai bayarwa da sakatare da gurin duk da ake, Allah ya tsine musu albarka don al'umma ta samu kowa ya shiga rana ya aiki. Ba wani da zai zauna inuwa yana bautar da mutane yana karɓe musu kuɗi, baya ɗaukan hasara. Gulmu ma'al gurmi, asara da riba tare suke tafiya. In ka yadda za ka ci riba, to fa ka yadda za a yi asara. Shi yasa Allah ya ma waɗannan masu zama a inuwa su ba mutane bashi, su ce su dinga ba su kuɗi ko da riba ko ba riba ko da asara ko babu, ya ce yamhaqullahu riba. Sai kuɗin ya gama taruwa, sai Allah ya aiko wani bala'i sai ya danna kuɗin ya lalata. Sai an ce ai an tara biliyan shine na kaza a duniya a kuɗi, wata ran sai kaga Allah ya shafa kuɗin ko ya shafe shi, saboda ba tausayi ba rahama a cikin abin da ake. Na baka miliyan 1 ka juya, mun yi mudaraba. Ko lokaci malam an samu 50,000, ce to Allah ya mata albarka, dama ya muka yarjejeniyar, ya ce yarjejeniyar ta kai mai 50-50, sai ce to ban 25 ka ɗau 25. Lokaci aka rama kalla wannan watan kuma ba a samu komai, ce to Allah ya ba mu a wani watan. Kuka ce to wannan watan kuma aka rama kalla wallahi amma ya asara an dan shiga jarin ma da 100,000, ce subhanallahi, to Allah ya gyara mana 900 da yana nan ko to ba komai, Allah ya kai mu wani watan. Wannan watan kuma aka rama kalla an samu miliyan 2. A to alhamdulillah, to a cike 100,000 ya koma miliyan 1 nan, na saman kuma sai mu raba ko mu ƙara jarin riba. Kalas. Ka yadda da asara, ka yadda da riba, ka yadda da faɗuwa. Mutum ma sai ce wallahi miliyan 1 nan dai yau babu ma. Inna lillahi wa inna ilaihi, to Allah ya kawo wata. Shike na samu wata anime. Me a cikin wannan? Na ci riba, na ɗauki asara, na rasa. Wannan shine musulunci ya sa kuka ga ya zafafa akan riba. Sai ga mutum ya bugo muka waya, akar makalla, wallahi ni dai gida nake so zan yi, to kuma ni na kasa yin gidan, to kuma gashi za a bayar da kuɗi bashi amma da wani ɗan ruwa ruwa haka a sama, har da wani ɗan ruwa ruwa, ruwa ruwan bai wuce 5% ba. Ta aka yi fa dirhami ɗaya na riba ya fi zina sau 36. Ake cewa wani ɗan ruwa ruwa. Ku gane abin da Allah yake so ya toshe wa al'umma don ta zauna lafiya. In aka rushe riba gaba ɗaya, kowa zai zauna lafiya. Kowa kuma gan shi a rana shi ma yana aiki. Ba wanda zai shiga inuwa yana kallon ku a AC, kuna cikin rana kuna wahala kuma yana karɓe kuɗi. Ku da kuke rana kuke wahala, ku ne kuma cikin talauci. Shi da yake inuwa baya shiga rana kuma shi yake da arziki, saboda ya ɗora muku ruwa ya koma gefe yana cin ruwan. Kuma kuna cikin ruwa, ruwa ya cinye ku. Shi ne ce na ha Rasulullahi an libsataini, ya hana yin shiga biyu saboda kada tsiraici ya bayyana, wa bai'ataini kuma ya hana ciniki biyu saboda gishu da khadi'atu da kuma gararu da riba da qimar.
Na anil mulamasati, mulamasa ciniki ne kawai ba a duba, sai dai kai a ce sun go kaza, yi kaza, ba za ka bubbuɗe ka duba ba, sai kawai a turo maka ce biya kaza. Wani irin ciniki ne? Na? No test. Ba ce ba no test. A test ko na ƙasar mai kasiya. Dama cinikin sata ne no test. To za a sai maka da arha ne. Kaga ya zama caca kenan. Tun da ka ji no test to dama caca ne. Amma garantin kamfanin da suka yarda da kansu sai sun baka garanti na shekara 5.
Na'am.
Jiya an siyo wata AC aka sa studio ɗinmu, sai na ga rubuta 5 years guarantee. Kaga sun yarda da warranty, sun yarda da kansu. To aka gwada wannan abun har shekara 5 in wani abu ya faru a kanmu, in dai ba kuskure kai ko ganganci.
Na'am.
Amma a ce no test, dama duk da abin da ka dace no test to arha gare shi. Kuma ya zama caca. In ka ɗauko matacce kayi asara, in ka ɗauko mai kyau ka ci riba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin mulamasa, a ce shafi ka biya, shafa ka biya kawai. Taɓa ka biya, shafa ka biya. Ba gwadawa, ba duddubawa. Ya hana wannan. Sai ce wal munabazatu fil bay, haka nan kawai ka jeho mutum kawai kawo kuɗin. Da haka kawai kaya sai a ɗauki abu haka kawai sai a jefa ma a ce biya kaza. Sai kuma ka cafe kawai ka biya. Ba tare da ka jujjuya ka duba ka gwada ka ga ya maka ba. To da jehowa da taɓawa kawai a ce shine cinikin. In dai ka taɓa ka siya, in an jeho maka ka cafe ka siya. To wannan akwai duka akwai me? Me kuka fahimta a cikin wannan akwai me? Akwai garari. To ka iya siyan mai kyau, ka iya siyan mummuna. To sai shi sahabin ya fassara mana cewa ana ma'ulama fi bai, ya ce wa mulamasatu an ya massar rajulu sawbahu. Kawai ka taɓa tufa, shikenan sai a ce ka siya. Da ka taɓa ka siya. Wal munabazatu shi ko jehowa, yambuzul akhar ilai sawbahu, mutum ya jefa masa tufansa, wa yakunu zalika bai'ahum an ghairi nazari. Kawai an siya ba tare da an baka dama ka duba da kyau ka ga ya maka ko bai maka ba. Wal libsataini, ita kuma shiga guda biyu, ishtimalus samma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ishtimalus samma, kurman yafi. Kun san na gaya muku cewa tufafinsu ba wando, mafi yawan su mata ke sa wando, maza sai dai su ɗaura zani ko su ɗaura kuta. Irin zanin nan da zaka ga har yanzu a Malaysia da Yemen da India da wasu ƙasashen Asia shi suke ɗaurawa. Ko ka je Saudiya zaka ta haɗuwa da su da zanin su. Da shi wannan ko mata zaka ga sun ɗaura zani, ai ba sa iya hawa babur su zauna haka daidai. Saboda sai an tattare shi. To shi kurman yafe ka rufe haka, hannunka yana ciki. Shine ma'anar kurman, babu inda hannu zai fito. Kagan zaka in wani abu ya taho maka na hatsari sai ka ɗaga, kana ɗaga kuma za a hango ka tsirara. So da haka kai kawai ka yafa irin yafan da mata suke yi. A za ga mata in suka yi yafe to hannunsu yana ciki. In za a yi wani abu sai an ɗaga abun sannan hannu zai fito. Da wannan ɗagawar da za a yi sai ka hango har nan ɗin mutum, har cikin sana, har ko ina sai a fito. To kaga an rufe abu sannan kuma hannu yana ciki, babu ƙofar da aka fito da shi waje. Shi yasa kaga ake riga, ita riga ai kaga an mata inda hannu zai fito. Amma yanzu kai haka ka mai da hannunka ciki haka, rigarka ta koma haka ciki, ta koma haka. Don abu ya taso ya zaka? Babu. Ka gani to amfanin bambancin riga kenan, tana da hannun da sai ka fitar ta gefe. To shi kurman yafi an rufe hannayen a ciki. So in za a fito da hannun ai buƙata da su, to sai ya zama matsala, musamman a wajen ibada da kuma bayyana tsaraici. In a wajen ibada ne, kaga mutum ba zai iya samun damar da zai aje hannayensa ya yi sujjada, ya yi cikakken ruku'u ba in sallah yake. In ko ba sallah yake ba, in wani abu ya taso zai ɗaga hannunsa kuma tsaraicinsa zai bayyana. Shi yasa aka hana kurman yafi. Wasamma'u, abin da ake kira samma'u, kurman yafi, an yaji ala ɗarafa saubihi ala ida atiqaihi, wato ya ɗora Shashin tufansa a bisa ɗaya daga cikin kafaɗarsa, kaga shine ya fashi haka. Fa yabdu ahadu shiqai, sai ɗaya ɓangaren ya bayyana, laysa alai shay'un, babu wani abu. Ya rufe nan da ya ɗaga nan sai nan ya bayyana. Wal libsatul ukhra, ita kuma ɗaya sanya tufafin, ihtiba'uhu bi thawbin, mutum ya zaman samar kwato da tufa, wa huwa jalisun, yana zaune, wa laysa ala farji minhu shay'un, ko bai sa gajeren wando ko wando ba. To da haka in yi irin wannan zaman za a hango shi tsirara. Ku je ga yadda mata duk da za su zauna sai sun haɗe ƙafafuwansu saboda zani da suke sawa. Zani shi kuma kusan tsirara ne in dai ba kula aka yi ba. Za ka ga muka je aikin haji wajen ɗaura hiramin nan sai ga yana ta faɗuwa, ko mutum ya zo ya zauna ya yi tumbur, ya ana cewa Alaji, Alaji, a gyara Alaji, saboda bai saba ɗaura zani a gida ba. Mata suka saba ɗaura zani, shi bai iya ɗaura zani ba. To wannan shine a wato ihtiba'uhu bi thawbin, tufa ne ƙwaya ɗaya aka riga aka ɗaura shi, kuma aka zauna aka takure jiki aka ɗaura hannu, hakan zai sa ba za a samu damar wato walwala ba. Sannan kuma idan aka miƙe tsiraici zai bayyana, sannan kuma a wajen ibada wasu sunnonin da wasu rukunan ba za su samu ba. Wasu ma suna ga ishmalu samma faɗaɗe kuma tana ci nan ɓangaren ya fito haka ka yafa haka ka fitar da kafaɗa ka nan a waje, shi ma ka ga rabin jikinka yana tsirara, rabi kuma ka rufe shi. Da haka wannan hadisi yana hana mu wannan nau'in kasuwanci guda biyu saboda akwai cuta a ciki, sannan kuma yana hana mu wannan ɗaura tufafi guda biyu wanda dama mu ba irin ɗaura tufafin mu ba ne. Shi kuma wannan yana wato takure mutum ya kuma bayyana masa tsiraici. Da haka makasudin waɗannan abubuwan guda biyu shine ka a zalunci mutane a cikin kuɗinsu, su kuma kasu zubar da mutuncinsu. Shikenan. Babu man uqiya ilaihi wasadatu, babu wanda ya zo aka jeho masa fulo ko aka miƙo masa fulo. Dan su uqiya ba wai sai an cillo ba, in mutum ya miƙo maka sai a ce ulqiya alai wa alqaitu alayka mahabbatan minni, to sai a miƙo maka ko a saka maka ko a aje maka fulo. Dama akwai fulillika da zaka ga a zauri akwai tuntu, akwai kuma fulillika. In mutum ya zo sai a turo masa fulo don ya ɗan tayar da abin da ɗan kashin gida a jiki. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عمرو بن عوف قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن أبي قلابة قال أخبرني أبو المليح قال دخلت على أبيك زيد. Yace na shiga wajen mahaifinka Zaidu, ala adamin ala Abdullah bin Amr, wajen Abdullah bin Amr. Wata haddasana, sai muka yi hira ko muka tattauna ko muka ba junanmu labari. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam zikira lahu saumi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi labari kullun azumi nake yi. Wani sahabi ne ɗauka wa kansa albashi da bakance cewa shi kullun sai yayi azumi. Kai, wato sahabbai suna da abu uku: da imani, da ilimi, da ibada. Amma sun fi fice a babun ilimi, a babun imani. In dai kaga sahabi to imani ya kare. To shi da ake Jibril ya sauko akan gidansa, na Qur'ani yana sauka, ana gaya masa abu yana ganin su a aikace, gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai abu uku dama shine sahabi: al-imanu wal luqya wal maut ala al-islam. Man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi wa mata ala al-islam, shine sahabi wanda ya imani da Annabi, ya rayu da Annabi, kuma ya mutu akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka su ne masu imani da ibada da ilimi, amma sun fi shahara da imani. Duk abin da aka gaya musu kawai sun yarda, sami'na wa ata. Da tabi'ai suka zo, su ma sun haɗa abokan nan, ga imani, ga ibada, ga ilimi, Amma sun fi fice wajen ibada kuma. Ibada ta fi bayyana. Shi za ka ga ana rage musu ibada. Sai ka ga wani tabi'i yana yin sallah raka'a 1000 kullum. Ce ake raka'a 1000 haka yake zai. To annabi ya yi ba? To shi me yasa yake ka dora wa kansa yi? Ba mun ce bakancen kenan ba? Ka ce na yi alƙawari zan dinga kaza, ya zama bakance. Na bakance ba kai ka sa kanka, sai shari'a kuma ta dora maka kai dole. Wani ka ji ya ce kullum sai ya sauke Qur'ani. Wani kuma zai raka'a ɗaya ya karanta Qur'ani izu 60 a cikinta, tun daga alhamdulillah rabbil alamin ya kai min jannatu nasu zai ruku'u. Kai za ka iya wannan? Ni zan iya. Ba sai dai na faɗa ba kawai da baki mu wuce. Wa yaushe ma? Amma akwai su har littafi aka rubuta man qara alqur'ana fi raka'atin wahida, aka tattara yawan su cikin tabi'ai. Akwai mai saukar Qur'ani sau ɗaya kullum, kullum sai ya saukar Qur'ani. Mafi yawan sahabbai masu yi mako mako, duk mako sai ya sauke Qur'ani sau 52 yake sauka a shekara. Su ne suka fi yawa. Amma masu yin duk kullun sauka, kwana 2 sauka, kwana 3 sauka, wannan ba su kirgu ba. Amma mafi yawan su kwana bakwai bakwai su. Abu Hurairata baya kwantawa bacci sai yayi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 12,000. An tambaye shi ya ce saboda shine diyata. In an kashe mutum ba dirhami 12,000 ake biya ba, ya ce to shi yasa nake fansan kaina da wannan addu'a, da wannan zikirin da nake yi. Kuma shi bai ce kowa ya ba. Suka ce to me yasa shi yayi? Shi ya daura kansa ne, bakance ya daura kansa. In ka ce lillahi alayya kaza, to ya zama wajibi. Ka ce na yi alkawari kullum sai na soke Qur'ani, kaga ba annabi ne ya dora ma ba, amma kai ka dora ma kanka, to ko kullum sai ka yi. Isa ba a son mutum ya dinga bakance. Bakance iri biyu ne, akwai bakance da sharaɗi, akwai bakance ba sharaɗi. Bakance mai sharaɗi, ka ce Allah in ka sa na sai da kayan nan da na siyo, to ne alkawari zan yi azumin kwana 3. Allah in ka sa na yi aure a shekarar nan, ko na samu kuɗi, ko na ci jarabawa, ko na gama ginin gidana, ni kuma na alkawari zan yi azumin kwana 10. Wa ya ɗora maka? Kai ka ɗora maka kanka. To in Allah ya maka wannan sai ka yi. Kuma tun a zamanin Annabi sahabbai suna wannan, bai hana su ba. Wata mata ta ce ta ɗora wa kanta azumin wata guda. Ina annabi ya taɓa yin azumin wata guda in ba Ramadana ba? Amma tunda ta ce ta ɗora ma kanta sai ta mutu ba ta yi ba. Sai ita ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta ɗora ma kanta azumin wata guda kuma ta mutu ba ta yi ba. Yace sai kin biya. In ana bin babu ki bashi zaki biya? Ta ce ya ce to ki mata azumin wata guda. In ba ka ba sai Allah ya kama ta da laifi ranar alkiyama. Man nazar an yuti Allah falyuti'hu. Shi sa babu inda Allah iya bi kai bakance, amma kuma ya yi bin kai sai ka cika. Yufuna bin nazari wal yufu nuzura aw nazartu min nazari. Tunda Allah ya faɗa sai dai ce in an yi a cika. Inni nazartu lirrahman, nazartu lirrahman sawman falan ukallima al-yawma insiya. To bakance kenan. To ta hanyar bakance mutane suke ɗora ma kansu abu mai yawa, amma ita shari'a in ka bi ta kaɗan za ta ɗora ma yadda kowa zai iya. Amma ta hanyar bakance kana iya jawo wa kanka wani abu mai nauyi kuma dole ka kiyaye. Yanzu kawai wani mutum sai ya ce wasu ya je Maka a ƙasa, kuma tsoho ne, yana tafiya ya gaji, kuma gashi an zo da doki ya ce shi ba zai hau ba, an zo da raƙumi ya ce ai yawo Allah alƙawari sai ya je a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ga wani tsoho an riko kafaɗarsa haka yana takawa ɗaya. Ce wannan fa? Ce ya Rasulullah, alƙawari wai za shi Maka a ƙasa. Ya ce kai ku ce ya hau da Allah. Kawai wahalar da kansa, in ka je Maka a ƙasa ka je a sama mai bambanci? Ku ka masa raƙumi ya hau. Kamar wancan din na rana da ya ce wai ba zai magana ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba, ce ku ce ya zauna, wannan ibada ce. Amma Malikiya sun ce in ka ce za ka Maka a ƙasa wallahi sai ka je. In ba ka iya zuwa ba, to sai a lissafa tafiyar kilomita 3,000 ce, dawowa 3,000 ya zama 6,000. To zuwa kace za ka yi a ƙasan ko dawowa kace za ka yi a ƙasa? Aka ce a zuwa ce zai a ƙasa. To suka ce to sai kai tafiya a ƙasa kilomita 100, sai ka hau abin hawa kilomita 100, sai ka tafiya a ƙasa kilomita 100, Ka hau abin hawa kilomita 100, sai ka dinga sa alama a inda ka hau da inda ka sauka. In za ka dawo sai ka sauka a inda ka hau, sai ka hau a inda ka sauka. Zaka an lissafa zuwan ya zama a ƙasa, dawo ya zama a sama. Kace sai ka yi tunda ka jawo kanka. To bakance kenan. To za mu ji wannan sahabin abin da ya ɗora ma kansa da yadda aka ta taɓurza da shi sai ya rage. Su ibada ce suke da yawa, ana jan su ana ragewa, rage musu aiki. Mu ko iya na sunnan ma yanzu ɗan kaɗan ɗin ma shine ake ta fama da mu mu tsaya. Akwai tabi'in da ba shi da lafiya, sai likita ya zo ya duba kafa, sai ya ce wannan kafa ta lalace, yanke ta za a yi. Yayin suka ce kar ka gaya masa, ka zo in ya tada sallah ka yanke kafa, baya ji in ya tada sallah, zo ka yanke kafa in ya tada sallah. Urwatu bin Zubair ko? To da haka yansu suka ce zo ka yanke kafan yana sallah. In ya tada sallah ya kalli gabas ya fara karatun Qur'ani, ko ka zo ka cika masa wuka ba zai ji. Saboda daɗin Qur'ani da munajatin da yake da Allah. Saboda haka likita ya zo ya auna kafa, sai da ya tada sallah yana karatun Qur'ani, sai aka zo aka fara yankan kafa, ana yankawa yana ta sallarsa. Sai da aka gama yanke kafar ana zame ta, sai haka zai faɗi, sai aka tare shi. Ana ta ƙoƙarin yadda za a tattare jinin. Sai ce me ya faru? Aka ce ai kafa shi likita ta yi a yanke kafar ba ka ba za ta ci gaba da cin jikinka. Shi ne muka ba shi cewa lokacin da ya fi a yanke kafar lokacin da ka tada sallah. Za ta ba wani allurar anesthesia, ta anesthesia babu. Ba ku ga a cikin Tamamul Minna Sheikh Albani ya ka kisa wani sahabi da aka harbe shi da kibiyoyi yana sallah ba? Kun manta da kisar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su gadi, sai ya ce bari ya hada da sallah da gadi, sai ya tada sallah. Sai wani ya hango shi a hasken wata, sai ya saitinsa da kibiya cillo ta cake shi yana karanta Suratul Kahfi. Wani aka sake harbo ta biyu har uku. Sai abokinsa da yake kwance lokacinsa bai zo ba, shi yana dama ta kai kai bacci, ni ne gadi, ni ne gadi, kai ka bacci, haka za mu ce har gari ya waye. Sai ya ji muryarsa tana ɗan caccanzawa, sai ya miƙe, sai ga kibiyoyi a jikinsa. Kuma ka san kibiya da shigarta da fitarta din rigima ce, saboda tana da kunnuwa. In ta shiga sai ta faffasa gurare da yawa, in za ta fito kuma sai ta fito da jini da gurare da abubuwa marasa kyan. Haka ya kama ya bincike masa su, kuma bai tsaya ba sai da ya ƙare sallarsa. Bayan ya ƙare ya ce masa, yana ta ɗaure masa jinin. Ƙare ya ce ya haka baka tsaya ba? Ya ce wallahi ina jin daɗin surar, ina jin daɗin ayoyin, to daɗin ayoyin ne ya ɗauke min raɗaɗin kibiyar. Daɗin ayoyin ne ya ɗauke masa raɗaɗin kibiyar. Yana na Tamamul Minna, hadisi ne sahihi. To haka suke wajen ibada. Su kuma tabi'i tabi'ina ga ilimin, ga ibadar, ga imanin, amma kuma ilimin ya fi yawa. Su sun fi mai da hankali akan ilimi, su haddace ilimin su yaɗa. Bisa na ake samun ƙurra'u, ake samun masu ruwayan Qur'ani. Haka abin ya ta tafiya. To a cikin ukun nan, mu yanzu babbar rigimar mu ukun nan, imanin muka shahara da shi, ko ibada muka shahara da ita, ko ilimin muka shahara da shi, cikin ukun wanne ne? فحدثنا أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر له صومي. Wato shi wannan zuwa aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullun azumi yake, shine Annabi ya kama ziyara ya zo ya rage masa yawan azumi. Wa zikira lahu sawmi fa dakhala alayya, sai Annabi ya zo gurina, fa alqaitu lahu sadatan min adamin hashu halifun, sai na kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama matashin kai wanda aka yi shi da fata, cusansa ma kaba ce. Fajalasa alal ard, sai ya zauna akan ƙasa tsakanina da shi, muka sa fulan yana tsakanina da shi. Wasaratul wasadatu baini wa bainahu, fulo din yana tsakanina da shi. Fa qala li amma yakfika min kulli shahrin salasatu ayyam, maimakon kai ta azumi kullum kai ƙwaya uku a wata. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Tunda dai lada 30 kake so, in Ka yi azumi uku a wata, ladanka 30, ka huta. Qala qultu ya Rasulullah. To ya Rasulullah, uku kawai. Qultu khamsan. Ta ce to an mai da shi biyar. Ka dinga yin ƙwaya biyar duk wata. Qala ya Rasulullah. Qala sab'an. Ka dinga azumin kwana bakwai duk wata. Qultu ya Rasulullah. Qala tis'an. An ce to ka dinga yin kwana tara. Qultu ya Rasulullah. Qala 11. Ka dinga azumi 11 duk wata. Sauran kwanakin ka huta. Qultu ya Rasulullah. Qala la sawma fawqa sawma Dawud shatr ad-dahri siyamu yawmin wa iftar yawmin. Ana ce to na dakatar da kai a na Dauda. Dawud, kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe. Ce a tsaya haka, na tsaye da abu. Nan din ma da ca zai ya Rasulullah. Na tsaye da abun a haka, a tsaya haka, a dinga yin 15, don Allah a tsaya haka. Wai rage masa ibada ake, don Allah ka rage ibada, don Allah ka rage, ya isa, don Allah tsaya. Muka ji ake don Allah ku tashi mu, kuma ana don Allah ya yi yawa a rage haka. La hawla wala quwwata illa billah. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير عن عبد الله بن بسر أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على أبيه. Ya wuce mahaifinsa, fa alqa lahu qatifatan, sai ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam katifa, fajalasa alaiha, sai ya zauna a kai. Ga wannan yana nuna mana abubuwa guda biyu. Na farko, in baƙo ya zo a bashi gurin zama mai kyau, sannan kuma a karrama shi. Sannan kuma shugaba in ya ji wani ya wuce gona da iri ko ya ɗora ma kansa abin da ya yawa, kamar da ya faru ga Abdullahi bin Amr bin al-As, shi da aka yi masa amarya ya kula ta, azumi, sallah, karatun Qur'ani, ba abin da yake sai ukun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira shi, ya ce a rage karatun Qur'ani ya yawa, a rage sallar ta yawa, a rage azumin ya yawa. Aka daidaita da shi akan kwana 3 zai dinga sauka. Aka daidaita da shi zai dinga azumi irin na Annabi Dawud. Aka daidaita da shi akan zai dinga yin sallah sulus ya bacci, sulus ya bacci, sulus. Ma'ana in abin bacci in dare yana da awa 10, to zai kusan awa 4 yana sallah, sai kuma ya huta awa 6. In ya awa 1 sai ya baccin awa 2, in ya kuma awa 1 sai ya baccin awa 2, shi kuma awa 1 sai ya baccin awa 2. Ya baccin awa 6, ya yi ibadar awa 4. Nan ɗin ma aka taɓurza da shi, sai da aka ce a dai tsaya a haka irin na Annabi Dawud alaihi salam. To kun ga bambancin mu kenan da sahabbai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sa mutum yana son zaman lafiya kai ya taɓa sahabi. Dan su ba rubuta karamominsa ake ba.
Na'am.
Da kaga abu mamaki, kaga waliyan Allah na gaskiya.
Na'am.
Amma an kaga yadda suke ibada, akwai sahabin da yana karatun Qur'ani sai kawai aka dinga ganin wani abu yana sakowa da ashe mala'iku ne. Da ya yi shiru sai abin ya tsaya, da ya ci gaba da karatu sai abin ya ci gaba da sakowa, da ya tsaya sai abin ya tsaya, da ya ci gaba da tilawa sai ga yana yo ƙasa. Sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, na ga wani abu jiya ina karatun Qur'ani da daddare, wani fararen abubuwa na gani suke mala'iku ne. Da ka ci gaba da karatun nan baka tsaya ba, za su sako su bayyana su zo su miƙa maka hannu a sallama da kana su koma sama. Daɗin karatun ne ya sako da su daga sama. An ce ka wuce unguwanni, in ka wuce unguwannin sahabbai da daddare, za ka ji kamar irin ka zo ramin zuma. Haka za ka ji tilawa ce ko ina take tashi. Zu zu haka za ka ji can ana yi, can ana yi, gidajen su kawai ga duk fitilu a kunne ana ta tilawa. Haka za a kwana ana tilawa. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya tafi zagaye da daddare ko ya tarar da Umar, Abubakar yana sallah, yana karatu ba a ji. Ya wuce Umar ya ga yana bararraka tilawa duk unguwar.
Ya tashi mutane. Da wuce Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma yana rera tilawa da murya mai daɗi. Da safe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma san ya zo ba. Shugabanci ya ma zagaya ga halin da suke ciki, so su ma sani ba. Sai ya ce Abubakar, jiya na wuce ka yi. Na bi ta gidanka jiya tsakar dare kana sallah, amma kana karatu ba ma na jiwa. Ya Rasulullah, wanda nake dan shi shi ya ji. Ni da ma ƙasa ƙasa nake, Allah nake dan shi kuma shi ya ji. Ya ce to ka ɗan ɗaga murya ka kaɗan haka, ka ɗan ƙara. Jaharu ake so a yi. Kai kuma Umar, na wuce kana barraka tilawa. Duk unguwan nan ka tashe su. Ya ce ya Rasulullah, in kori shaidan kuma in kori bacci daga ido. Kana barraka tilawa da ƙarfi ayi bacci. Ya ce to ɗan rage kaɗan. Rage kaɗan. Kai kuma Abu Musa al-Ash'ari, na wuce ka kana zabga tilawa malam, Allah ya baka daɗin murya irin ta Annabi Dawud. Ya ji daɗi da kalboti ta mizmara min mazamir ali Dawud. Ya ce ya Rasulullah, ai da na san ka zo da daddaren nan la habbartu halika tahbira. Da na sake rera maka ita, na ƙara kyautata maka ita, ka ji daɗin karatu. Ka ga yadda